Ko za a zage ni sai na faɗa. Matsalar ku ba Tinubu bane, ba daga shugaban ƙasa matsalar ku take ba. Matsalar mu mu 'yan arewa.
Ya Allah, ga ɗaya. Wallahi Idris Mai Wushirya kai shedani ne.
Faɗuwar Tinubu, Aminu J Town ya bankaɗo gaskiya. Budurwar Hassan Makeup ta yi wa Mai Wushirya alatsi ne. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine bayan da Tinubu ya yanke jiki ya faɗi a cikin taron da aka gudanar a jiya, ranar demokuraɗiyya na Najeriya. Wannan faifan bidiyo dai shi ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ga Tinubu ya yanke jiki ya faɗi, wanda hakan ita ta jawo cece-kuce a social media. Inda hakan ne ya jawo Aminu J Town yin wani faifan bidiyo daban-daban gida biyu, inda ya caccaki 'yan arewa waɗanda suke murna kan faɗin da Tinubu ya yi. Aminu J Town dai ya bayyana cewa ba Tinubu ba ne matsalar ƙasar nan. Haka zalika waɗanda suke ganin kamar Tinubu ne matsalar ƙasan ya caccake su, sannan kuma ya ba da misalai, sannan kuma ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda ya bankaɗo wasu gaskiyan al'amari da yake faruwa a Najeriya. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon dai sai ku ji daga bakin Aminu J Town. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wasu akwai magana, wasu babu magana. An ka shiga comment section, kafin ka ga wanda suka yi fatan alkhairi guda ɗaya, sai ka ga wanda suka yi addu'a mara kyau sama da guda 100. At least mutum ɗaya ne na ga ya posting ɗin nan har ya yi ajiye bidiyon ya yi magana mai kyau sakamakon abin da ya faru da shugaban ƙasarmu na Najeriya. To amma ni abin da ya ban mamaki shine musamman mutanenmu na arewacin Najeriya da na ga sun yi posting, ashe har yanzu ba ku gano ta ina matsalar ku take ba. Ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, shi tunanin shi matsalar Najeriya shine Tinubu. To wala barin gaya muku gaskiya. Ko za a zage ni sai na faɗa. Matsalar ku ba Tinubu bane, ba daga shugaban ƙasa matsalar ku take ba. Matsalar mu mu 'yan arewa tana daga cikin gwamnoninmu, 'yan majalisunmu da sanatotinmu, a nan matsalar mu take. Wannan mutumin tun kafin a zaɓe sa, akwai wata baiwa Allah da ta je ta yi zama da shi a Ingila. Ta ce ta tambayi Tinubu, "Me ka shirya za ka yi wa arewa?" Tinubu ya ce babu. Tun kafin a yi zaɓe ta saki wannan bidiyon. A lokacin idonmu ya rufe, malaman addini sun yi amfani da mumbarinsu na siyasa sun ce a yi Muslim Muslim ticket. Mu ma idonmu ya rufe, mun ce Muslim Muslim ticket. A lokacin da baiwa Allah ta fito ta ce ga abin da Tinubu ya ce mata, bai da abin da ya shirya zai wa arewacin Najeriya, zaginta muka dinga yi. Ni ba ban ga laifin Tinubu ba, saboda Tinubu dan alkawari ne, dan amana ne, dama bai ce zai yi ba, so dan bai muku ba kar ku ga laifinsa. Matsalar ku tana ina? Matsalar mu tana arewa, wajen shugabanninmu, daga kan gwamnoninmu zuwa 'yan majalisunmu zuwa sanatotinmu da ministocinmu da aka ba su manyan mukaman da suke da hanyar da za su iya iya ƙoƙarin su wajen gyara arewa, ba su yi ba. A bidiyon da na yi ɗazu, na ce 'yan arewacin Najeriya mu daina zagin Bola Ahmed Tinubu akan halin da muke cikin mu mutanen arewa na rashin tsaro. Duk wata dama da ake da shi na mutanen da ake kyauta da zaton su ne kusa ko kuma in ce jigo na wanda za su kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya gaba ɗaya. Tinubu ya miƙa wannan ragama ne zuwa ga 'yan arewacin Najeriya. Wannan maganar da zan ina so ku sa hankali da fahimta, ku gane cewa matsalar mu tana arewa ne, matsalar mu na wajen shugabannin mu na arewa ne. Ba Tinubu bane matsalar Najeriya ko kuma matsalar mu mu 'yan arewa, matsalar na hannun mutanen mu ne. Su suke da damar su kawo ƙarshen abun, su suke da damar kuma su bar abun ya ci gaba da yiwuwa. Sakamakon duk wata dama da iko da ake bayarwa na security ko kuma daman security a Najeriya yana arewacin Najeriya. Hujja na da dalilai na na faɗan haka shine, mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro a Najeriya gaba ɗaya ɗan arewa ne, shine Nuhu Ribadu, ɗan jihar Adamawa. Haka ne? Shugaban DSS na Najeriya gaba ɗaya, ba fa magana yankin arewa ba, a'a, shugaban DSS na Najeriya gaba ɗaya ƙasar tamu ɗan arewa ne, ɗan ina ne? Ɗan Kano ne. Babban ministan tsaro na Najeriya, babban ministan tsaro na Najeriya ɗan arewa ne, ɗan Jigawa. Ƙaramin ministan tsaro na Najeriya ɗan arewa ne, ɗan ina ne? Ɗan Zamfara ne. Shugaban sojojin Najeriya, shugaban sojojin Najeriya, Land Army, ɗan ina ne? Ɗan arewa ne, kuma ɗan Kaduna ne. Jama'a, duka wannan abubuwan da aka, a'a, wai kuma mu zo mu ce babu tsaro a arewa kuma muna zagin shugaban ƙasa? Duk wata dama da zai ba wa 'yan uwanmu 'yan arewa wanda suke da damar da za su dama a cikin wannan abun, 'yan arewa ne an ba su.
So dan kaga babu tsaro a arewa, ku daina wani murna wai shugaban ƙasa ya faɗi, Allah ya sa karyewarsa kenan ko. Wallahi matsalar mu ba daga nan take ba. Duk daman da ake ba ma 'yan arewa akan su taimaki al'ummar su, babu wanda Tinubu bai ba ma 'yan arewa shugabanni ba. Amma me suka yi? Duk Najeriya yanzu in aka ce maka magana ake na tsaro, babu inda ya kai 'yan arewacin Najeriya samun dama a cikin hukumar tsaro. Amma kuma babu inda babu tsaro a Najeriya irin arewacin Najeriya. Wannan matsalar tana daga ina? Tana ga 'yan uwanmu, tana ga shugabanninmu, tana ga iyayenmu. Wayannan mutane da aka wakilta su ne iyayenmu, kuma su ne ba su ga daman kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu fa budurwar Hassan Makeup ta yi wa Mai Wushirya alatsi ne a shafin TikTok. Rikici dai na ƙara ɓallewa tsakanin budurwar Hassan Makeup da kuma Idris Mai Wushirya. Tun bayan wani faifan bidiyo da Idris Mai Wushirya ya yi, ya ce lalle wannan budurwar Hassan Makeup lalle bai kamata ta bar bariki ba, tunda yarinya an ga tana kuka ta fito tana neman gafara wa al'umma. Wanda hakan ne ya jawo ita budurwar Hassan Makeup mayar masa da martani, wanda martanin shine muka kawo muku a labarunmu na yau, inda za mu sako muku a faifan bidiyo na gaba. Lalle dai Hassan Makeup ya ga ta kansa, domin kuwa abokin shi Mai Wushirya da kuma budurwarsa na ta ƙyaƙyacewa a cikin TikTok, domin faɗa kawai suke ba ƙauƙautawa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah ga ɗaya. Ya Allah ga ɗaya. Wallahi Idris Mai Shirya, kai shedani ne. Kana ɗaya daga cikin shedanin da kuka hana ƙasa gudu. Na rantsi da Allah. Kai ka tafi can kana taubatin nisiya take ko me, ni ka zo nan ka ban da nauyi aka in kai shi ina. In gingima in kai shi ina. Kana can kana neman tuwa a wajen Ubangiji. Kai da can na kuya ta ban walle na tafi nima na je na nemo tuban nan da ake nema ba. Zaka zo kana cewa wannan wani wai menene? Wallahi Idris, kar ka tunanin wai dan na fito na ce na yi ritaya, wai ba ritaya ne akan kawai ka bani da nauyi akan gingima an kai shi ina. Wallahi irin su Mai Wuce idan kuna Najeriya, shi yasa Najeriya ta ki ci gaba. Wallahi ba za ta ci gaba ba, wallahi ba za ta ci gaba ba. Kai babban burinka total rayuwa ka ga mutum yana aikata ba daidai ba, ba za ka mai nasiha ba, sai ka duka ziga shi, kana kafe shi, kana an taya masa kalaman da sai ya hasala. Ba zan hasala ba, ban ga laifinka ba, ba laifinka ba ne ba, wallahi laifin kwakwalwarka ne, dan ba kalau take ba. Da daga can din ma da ka dan yi addu'a, Allah daidaita maka lamuranka da wannan kwakwalwar taka, wannan shaggiyar kwakwalwar taka wadda ba ta faɗa alkhairi ba sai dai ta faɗi tsiya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Wannan ya zo a cikin Qur'anai da hadisai. Abin da ka so wa kanka ka so wa dan uwanka. Yau da a ce da zaka tafi nan, ka san ina aikata ba daidai ba, sai ka kira ni kaman komai da komai, biza da ake buƙata, ka tafi da ni in je can ni ma mu ne tuban tare. Wannan kai ya kamata a yi ram da kai, ka daina kafe abubuwan da kake kafewa, kana kafe abubuwa wanda ba su kamata ba ma. Amma kawai da ka tashi sai ka tafi, da sai ka mun komai da ake buƙata. A shirin Mai Wushirya ko Dauda kake ne, sai mu tafi inda ka nemo tuban nan, na nemi tuban nan. Amma yanzu ya za a yi ka zo kana niyyar mai da ni ko baka isa ba? Wallahi idan kana so ka bari idan ka dawo, to ka sa mana location, kaji ka sa mana location sai mu haɗu. Dambatuwa ce ta kamata wannan, sai in sa garada su tala min kai, su tala min kai a gama min da kai. Amma ni dai fa ko wai ba ta ne fa wai na fa daina wai yin TikTok ba ko kuma sauransu wai da samta haka. Na ce na bar yin kalaman banza domin zan yi aure, ni mace ce, zan bata wa mutane yaran su kamar yadda kake bata mu. Amma Zoom, duk wanda ya ce ya fasa faɗar Zoom, ni da shi ne. Na tsani Zoom ɗin nan da kuke faɗa min, na tsani Zoom ɗin nan da ka ja mini, amma haka na haƙura. Ya zan yi? To yanzu Zoom ɗin nan kai za a ɗauka a ɗora tun da kai ka nemo ta. Wallahi sai an ɗora maka Zoom ɗin nan. Duk mutane na ku fito mu zo yi mai taron dangi. Ai ka ci sa'a wallahi, wallahi ka ci sa'a. Kada ka bari zakin da ya ɗaure ya ƙara kwantowa. Karan ba daɗi. Ka bar nan ci sa hijabai nan nake saka na ɗinko su sababbin ɗinkawa, ka ƙyale ni. Ka gane?
Ka ƙyale nan, cigaba da tafiya ta. Ni ba tsoron kowa sai Allah da ya halicce ni, kuma da rayuwar da zan yi nan gaba da kuma bacin gudun.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanin su. Kun dai ji cewa faduwar Tinubu, Aminu J Town ya bankaɗo gaskiyar lamari, abubuwan da suka wakana, inda ya caccaki wakilan Arewa. Inda Aminu J Town ya wayarwa da al'ummar Arewa kai kan cewa ba wai Tinubu bane matsalar Najeriya, lalle waɗannan wakilai su ne matsala, domin ko in dai har za su wakilce mu ya zamana cewa an samu haɗin kai da kuma kishin yanki, to lalle za su taimaka, amma in dai ba haka ba to akwai matsala. Kana kun ji cewa kuma budurwar Hassan Makeup ta yi wa Mai Wushirya alatsi ne, inda ta bayyana cewa lalle sai ta yi wa Mai Wushirya rashin mutunci, sannan kuma ta bayyana shi a matsayin shaiɗani wanda baya son shiriya kuma baya son mutane su koma ga Allah. To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.